To fa, shugaban ƙasar China ya yi kira kuma an amsa, inda shugaban China ɗin zai wani atisaye a tsakiyar cikin ƙasarsa, inda shugaban ƙasar North Korea zai halarci wannan, da kuma Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, da sauran shugabanni manya-manya na ƙasashe za su halarci wannan fareti ɗin da zai yi da wani atisaye kuma da zai yi na sojoji a ƙasar China, a babban birnin ƙasar China, wannan satin da za mu shiga. Inda wannan fareti ɗin aka fara shi shekaru da dama, wanda duk shekara in ta zagayo yana yin wannan. To amma wannan ya haɗa ya danganci da nuna wasu kaya da kuma yadda zai tunkari wannan 'yar ƙaramar nahiya ta kusa da shi, wacce take kurin cewa ita ƙasa ce kuma ba za ta koma ƙasa ƙarƙashin China ba. To shi ne zai ɗan nuna duniya da kuma fareti ɗin sojojin da zai nuna duniya irin sojojin da yake da su da bajintar da suke yi da kuma bajintar da suka iya, zai nuna duniya. Me za ku ce a nan? Shugaban ƙasar China, za ku ga wannan taron yadda zai yi shi, al'umma. Ƙwarai da gaske manyan shugabanni za su je, sai ku saurari lokacin domin ku ga yadda za a gudanar da wannan fareti ɗin da kuma atisaye ɗin da zai yi na sojojin, wanda zai daɗe sojoji suna zuwa suna sara masa, zai ƙame har zuwa wani lokaci. To fa, a nan fa Vladimir Putin ya sake kusantar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To fa, a nan fa Vladimir Putin ya sake kusantar kusa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan rahoton duka na al'ummar duniya ne, ban ware mutum ɗaya ba, domin al'ummar duniya su ji annashuwa, su ji daɗi irin Vladimir Putin maganar da ya furta akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a halin da ake ciki, Vladimir Putin ya ce masallacin nan na birnin Kiev a ƙara ƙara shi, a ninka yi sau 5, saboda musulmai suna ƙara ƙaruwa a ƙasar Rasha. A halin da ake ciki, Vladimir Putin ya ce musulmai suna daɗa daɗuwa a Rasha. Wannan masallacin a ninka shi sau 5, ba ma sau biyu ba, sau 5 za a ninka shi, saboda al'umman musulmai suna daɗa ƙaruwa a Rasha. A yanzu maganar da Vladimir Putin ya furta kenan. Kun ga kenan za a rushe sassan wasu gurare nasu, a faɗaɗa shi har so ninki sau 5. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce ba ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin ɗaukaka ba ce ba ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ba ƙaramin imtihani ba ne ba da Allah yake nunawa al'ummar duniya, wasu kuma suna ƙi, wasu kuma suna kawo jiki ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin duk abin da kuka sani na musulunci, to na Annabi Muhammadu ne fa, ba na wani ba, nasa ne. Allah ya riga ya bar ma komai, in yayi ya riga ya yi shi isa ko menene to na Annabi Muhammadu ne. In dai aka ce wannan musulunci ne, abu ne na musulunci, to na Annabi Muhammadu ne. A tuttura da al'umma domin al'umma su ji daɗi, kuma domin al'umma su ƙarewa Vladimir Putin addu'a kamar yadda muke faɗa a baya, Allah ya jiyo da hankalinsa ya dawo cikin al'umman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A tuttura da al'umma. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi.
Wannan hoton da kuke gani yana nuni ne da yadda Rasha take ƙara bambame Ukraine. Yana nuni da yadda Rasha take ƙara bambame Ukraine. A da Ukraine tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe uku ko ta huɗu a duniya masu ƙarfi, kafin a yi mata dabara, a mata wayo, Amurka da Ingila su sanya ta ta sanya hannu akan dokar da za ta sa ta bawa Rasha makaman nukiliyanta. Amma yanzu Ukraine ba ta da wani ƙarfi, ba ta da wani tasiri, sai yadda aka ga dama da ita. A wancan lokacin da a ce tana nan tare da makamanta, ba ta sanya hannu a yarjejeniyar ba, da yanzu ba za a mata wannan cin kashin da ake mata ba. To amma tun daga wannan lokacin da ta sa, kuma gashi suka zo suka ɗauko shugaba ɗan wasan kwaikwayo, domin wannan shugaban nasu babu wani abu da yake musu, babu wani abu da ya haifar musu face masifa da ya ja musu. Wannan yana ƙara nuna cewa Rasha ta fi ƙarfin Ukraine. A kowane lokaci tsakiyar babban birnin inda shugaban ƙasa yake nan take kaiwa hari, domin kwanan nan ma kusa da fadar shugaban ƙasan ta kai wa hare-harenta.
To fa, Vladimir Putin, Zelensky, rahoto da ɗumi-ɗuminsa, hanya fa ba kyau yau. To fa, to da tsakiyar ranar nan da muke ciki, a halin da ake ciki ta yau Juma'a, Vladimir Putin, ko mu ce sojojinsa, suka kai wasu ƙazaman hari birnin Kyiv, inda suka zubar da mutum 18, suna nan yanzu an tona rami an binne su. Mutum kuma 48 sun jikkata, yanzu kuma ana bi ɓuraguzai ana sake zaƙulo wasu wanda suka jikkata ko kuma wanda suka riga suka wuce baki ɗaya. Wannan ƙazamin hari da ya kai da tsakiyar ranar nan ya tashi hankalin birnin Kyiv ƙwarai da gaske. Ya tashi hankalin Zelensky a halin da ake ciki a yanzu. Rahoton da ya zo mana da ɗumi-ɗuminsa daga birnin Kyiv, inda kafa watsa labaran birnin Kyiv ta sanar da wannan halin da ake ciki a yanzu, a halin da ake ciki a birnin Kyiv, inda sojojin Vladimir Putin suka farmaki gurin iya farmaka, abin sai wanda ya gani. Me za ku ce al'umma a nan? Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi.